Abin da ya sa na zo shine babana ne zai ma aure, kuma ni ko da aka yi auren, ko da aka haɗa abun, ba a gayi man ba, sai dai na ji ana magana. Shi yasa ni kuma daman yaron ba ni so ne, shi ma kuma ya nuna ba ya so.
Shi yaron ya nuna bai son ki?
Eh.
Masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da ta bayan Allah wadda ta zo a wannan ofishi namu na hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke garin Gusau, jihar Zamfara. A yara, mai sunanki?
Sakina.
Kara kara kulli.
Sakina.
A shekarun ki nawa?
16 cikin ta 17 nake.
A ke asalin ina ce?
Ni ya asalin Kuzi ce.
Ina?
Kuzi.
Ina Aguzi?
Ƙauyen Mafara.
Ok, Mafara. A yanzu ga ki a wannan ofishi na hukumar kare a haƙƙin ɗan adam. A me ke tafe da ke ya?
Abin da ya sa na zo shine babana ne zai ma aure, kuma ni ko da aka yi auren, ko da aka haɗa abun, ba a gayi man ba, sai dai na ji ana magana. Shi yasa ni kuma daman yaron ba ni so ne, shi ma kuma ya nuna ba ya so.
Shi yaron ya nuna bai son ki?
Eh.
A to ke me yasa ba ki son yaron?
Ba komai, haka kawai dai.
To tun can ya yi kimanin shekaru nawa yana son ki?
Iyakan shekara cikin ta uku ake.
Ok, to kenan tun yana can a garinku ya nuna yana son ki ko?
Shi ma ba shi ya nuna yana so ba. Shi wanga dan uwan iyayenmu shi ne ya haɗa.
Shi ya haɗa auren?
Eh.
To ko kin taɓa hitowa kin ka nuna masa kina so ko kuma baki so?
A'a, ban taɓa hitowa na nuna musu ina so ko ban so don saboda ko da aka haɗa ba mun magana ba. Ni kuma na dai ji ana labari, amma na nuna ba ni so nan cikin gida. Tun da an ka kawo kaya na nuna ba ni so, amma kuma ban shi wannan ban je na nuna mashi ban so ba.
A shi wannan menene matsayin ku da shi ya? Wanda ya son ya aurar da ke ɗin ga wancan.
Na?
A wanda yake son ya aurar da ke, wanga dan uwan naki, me an matsayin ki da shi ya? Shi abbabanki wanda haihe ki ko kuma shi kanin babanki ne ko wan babanki ne?
Ƙanin babana ne.
A ya kanin baba kamar na ya kila innarsu guda ko wawansu guda ko kuma yaya?
Uwarsu guda, ubansu guda.
Ina mahaifinki yake?
Ban san ina yake ba tun da an kai gudun hijira.
Ok, kimanin tun yaushe abba ki san inda yake ba?
Shekara 3 cikin ta huɗu ake.
Har yanzu ba ku ji labari ne, ba ku san inda yake ba?
Eh.
Okay. To me yasa abba ki son wancan wanda za a aura maki? Ina yake zaune shi wanda za a aura maki din?
Yana can gari.
To dan ba ki son ki koma can garin ne da zama ko kuma yaya?
Ni ban so in koma don saboda sadda nika so in koma, na nuna musu ina so in koma, sun ka ce ma a'a, ba haka ba. Ni kuma shi yasa yanzu ban so in koma garin, kuma da na nuna ba ni sa auren, kuma ban son koma garin, shi yasa ban so.
To me yasa ba ki son ki koma garin?
Don saboda ba kwanciyar hankali garin, ba zaman lafiya.
Ko akwai wani abu na rashin tsaro da ya taɓa faruwa a da ko da kin ce mahaifinki ma yanzu baki san inda yake ba.
Eh.
To ko baya ga mahaifinki, ko akwai wasu 'yan garin da wani abu na rashin tsaro ya taɓa faɗa mawa?
Eh, ana kashe-kashe garin, sannan kuma ana ɗaukan mutane.
To ko da yake kusan al'ada ce ta mutanen in sun shiga gari sukan ɗauki mata, musamman wanda ba su da shekaru da, to ko akwai irin wannan matsala a can inda kuka zama?
Eh.
Ko akwai wani wanda an ka wani ko wata wadda an ka taɓa ɗauka wadda kila mai ƙananan shekaru?
Ya akwai ta, don saboda ita ma shekarar da za a mata aure ne, ita cikin gidansu ma aka iske ta aka ɗauke ta da daddare.
To yanzu me kike so ita wannan hukuma ta yi maki?
Kawai ina sa a mai magana ne ya babbata auren nan, sannan kuma ni ba ni son in koma gari.
To ko akwai wani tsaye da kike da shi a nan cikin garin Gusau wanda kila idan an hana shi aure ki ko an tsayar da magana auren wanda zaki aura?
A'a, babu shi. Amma Shi wanda nake gida ne ya nuna man ga wanda zai haɗa ni da shi, na ce a'a, don saboda shi ba ma ɗan nan ƙasar ba ne.
A ɗan ina ne?
Togo.
Wa abba ɗan ƙasa ba, wanda zai haɗa ki da shi ko kuma da yawa?
Eh.
Wanda zai haɗa ki da shi ya?
Eh.
To ke kina son wanda zai haɗa ki da shi ɗin koko dai?
A'a, don saboda shi ba ma wannan ba ne, yare ne. Nan ne ya musulantar da shi. Ni kuma aka gai man, na ce a'a.
A masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna tare da a ɗaya ɓangare bayan kun ji tattauna da mun yi da ita wannan a baiwa Allah. A malam, za mu so mu san sunanka.
Ni Haruna Sani.
A da kai ɗan asalin ina ne ka?
Maradun Local Government.
Eh, ka ɗaga murya kuma wurin magana.
Maradun Local Government.
Yawa, to ita wannan baiwa Allah, ya kuke da ita?
Ɗiyata ta, ɗiyar magaji nata.
A shi magajin naka, a ya kuke da shi ya?
Uwanmu guda, ubanmu guda da shi.
To ga ta ta zo a wannan ofishi namu inda ta koka mana akan yunkurin aurar da ita da ake yi ga wani wanda ba ta so. A duk da dai ta nuna cewa a ba ta hito ta faɗi maka cewa a ga yanayin da ake ciki ba. Shin ko kun tuntuɓe ta, kun nemi jin daga bakinta shin tana so ne ko ba ta so ne kafin ku yi magana aura mata shiya?
A ni tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, tun ma can gida misali, kamar ko kahin ta iso nan niya, inda ta kira ni ta ce baba ta so ka jiya. Armen nan da za a yi min da Yusha'u ban so ne. Tsakanina da Allah da Annabi ba mu ko kawo nan ne.
E to ita Ita kamar ta faɗi cewa a inda take.
Saboda bata faɗa min ban sani.
A da farko da za mu so mu san ina mahaifinta yake.
Mahaifinta baya nan tunda an kai gudun hijira an ka wace can ƙauyen Maradun, har yanzu ba mu sa shiga ijiyar ba.
To ko a kun san yanzu inda yake?
Wallahi ba mu san inda yake ba.
Kimanin kwanaki nawa kenan?
Awa ai sai dai shekaru ko shekara 5 da na wuce yanzu.
A to a ta ce a ɗaya daga cikin abubuwan da ta sa ba ta son wancan ne a shine yanayin halin da wurin da kuke zama yake, wanda kuma wannan babbar barazana ce gare ta. A baka ganin waga kamar hujja ce gare ta babba da za ta zamanto abin ga gare ta?
Ai hujja ta gare ta mai ƙarfi. Ta yi hujja misali, ta yi daidai.
To wani tabbaci za ka mu cewa kai za ka yi iya ƙoƙarinka na ganin cewa na farko dai abun da take so za ka yi ƙoƙarin kamata shi inda bai sa'a ma addini ba?
Alhamdulillah, ai ita na faɗa mata kafin mu zanna nan. Na ce mata abin da ta kaso shi ne kaso, wanda duk ba ta so ban so ne. Na faɗa maki haka nan. Kuma na yi alƙawarin zai mata adalci.
Ka san yawanci mutane musamman idan sun zo a gaban hukuma a sukan yi ƙoƙarin ƙila abin da sun ka faɗa daban da kuma idan sun hita can waje a sai daban. Wanda ko ba komi dai dukkanin wanda adda ɗaya ya ga yanayin da ake ciki na satan mata da ake yi musamman masu ƙananan shekaru, to yakan yi ƙoƙari ya tseratar da ɗaya ta yi. To wani tabbaci za ka mu cewa kai ba za a same ka da irin haka ba, ma'ana sai kun bar nan wurin kuma a ji can labarin ka ɗauke ta za ka aura mata shi da ƙarfi ko kuma ka ce ka mai da ita can ƙauyen duk da yanayin da ake ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sakina ke taɓa samu na da wata mugunyan tabi'a?
A'a, dama interview din da mun kai da ita bata hito ta nuna min cewa abu ƙwara guda bata faɗi min na suka gare ka ba.
Eh, to ta sani.
Bata faɗi min ba.
In mugun ɗa nake ta sani, in na ƙwarai nake ta sani.
Nan tsakanin mu ne da kai ita bata faɗi min ba, bata faɗi min cewa akwai wani abu da ka taɓa mata ba.
Gaskiya ban tunanin canza rayuwa ta ga wanda nika nuhi na al'amarin na miƙa shi ga Allah. Duk abin da ya zo min ya zo daga wajen Allah. Kuma ni tana nan matsayin diyata, ba cuta ba cutarsuwa, kuma ban riƙa ta da wata matsala ba wallahi.
To kuma kana tunanin ba za a samu wani canji gare ka ba, kila kura ta samu wani wanda take so a nan cikin gari, kila za ya da kai tsaye 100% na ganin cewa ka aura mata wancan ne, to haka in ta samu wani nan ne za ka tabbatar cewa ka yi tsaye cewa ganin cewa an yi auren lahiya ba tare da kila ka ce ka juya mata baya ba saboda Ta ƙi bin abin da kake so ko kuma ta ƙi auren wani wanda a ɗan asalin ku guda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Insha Allah ina mai tabbata ma. Ina mai tabbata ma in dai an biɗe ni cikin harkar armen Sakina.
To ake kuwa zai ƙi neman ka.
Eh?
Ƙanin miji wai ƙanin babanta hake uwa ɗaya uba ɗaya.
Ya wuce Eh, amma
A'a, ba wai ma ni ce ba. Ƙanin babanta hake uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh.
Ai in dai da girma da arziki baya da za a yi kusa ma in ce ainihin danka take nan.
Eh.
To kaga ba za a ƙi neman ka, sai dai kila in kai ka nemi cewa ba ka ibe hannunka. To wanda kuma shi ya ba mu wata.
Wallahi ban iya hannuna da cikin armen Sakina. Sai dai an hashe ni daga cikin.
A ba ma hishe ka kawai da tabbaci maka so ka ba mu na cewa za ka tabbatar cewa abin da take ma gudu na ganin cewa da a je can a sace ta, wanda shi yasa abba ta son wancan ne, kawai tabbaci za ka
Ba ta yi laifi ba. Ai ga shaida nan ne gare ni. Ba ta yi laifi ba.
Masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu kamar yadda kuka gani dai mun tattauna da wannan baiwa Allah tare da wanda yake matsayin mahaifinta. Yanzu kuma muna tare da shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam wadda ake kira suna Human Rights Defenders and Advocacy Center, ma'ana MRBAC ko in ce HRBAC. Comrade, za mu so mu san cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko sunana dai Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender Zamfara State, ƙungiyar ceton marasa galihu ta jihar ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Ƙungiyar ceton marasa galihu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ni ne chairman na Save the Common Man. Ƙungiyar ceton marasa galihu ta jihar Zamfara.
Mai girma comrade, ga waɗannan mutane ka gani, na farko ka jiya daga ita wannan baiwar Allah a kusan abin da take gudu da kuma shi wannan mahaifinta. A matsayin ku na wannan ƙungiya, wani ƙoƙari za ku yi na tabbatar da cewa kun sasanta wannan al'amari, wanda a kullum mun sani aikin ku shine ku yi ƙoƙari kun sasanta ba kun ɓata ba a tsakanin waɗannan iyaye, wai ko in ce ɗaya a ɗaya tare da mahaifinta?
To, alhamdulillahi, kusan ɗan akasi ne an ka samu ɗan kaɗan rashin fahimta. Na kusan sai in ce kuskuren ya ta'allaka wuri biyu, da ɓangaren ita yarinyar da kuma ɓangaren su mahaifan. Halin da ake ciki yanzu, mutum bai saba rayuwa ƙauye, a ɗauke shi da ƙauye a mai kai da shi gari birni, in ce ya shiga cikin wata ni'ima kuma a ce za a ɗauke shi a mai da shi ƙauye. Wannan akwai matsala gaskiya. So kuskure na biyu, ita yarinyar rashin fahimta. Lokacin da an ce ana biɗa aure ƙauye, sun yi biɗa aure irin nasu na gidadanci, na ƙauyenci gaskiya. Mutumin da gari yana rayuwa ya saba kamar yarinya ta ga masoyinta kusan time to time, lokaci bayan lokaci, suna haɗa baki kuma suna jaddadan ma junansu ƙauna. Amma mutumin ƙauye ya saba a yi auren har a yi auren ma wata matar ba ta san mijin ba so bet. So ina ganin wannan kuskuren shi ya shiga. Ita tana nan cikin gari ta ga wadda aka rayuwa ta gari, amma an ce mutum na ƙauye kuma an biya sadaki, an yi lehe, an kai hagen aure, ina ganin ba su ma zanna hira so biyar ba, illa haɗuwar kamar yadda na ji kusan biyu ce. So wannan shi yasa matsala ta shiga, wanda yake wannan tsohon yayi ne ga mutanen gari, ba sabon yayi ba. To amma alhamdulillahi, tun da shi ainihin kanan mahaifinta ya fahimci inda an ka huskanta, ya ce bai da wata jayayya yanzu. Shi ma bai ma ɗiyan shi auren dole, kana inda yarinya take so nan yake so. Amma dai kuskuren guda, tun da wuri da ta sanar da shi da ba a shirya komi ba. Wannan ne ina ganin matsalar ta kai ƙarshe. Abin da nake so in jawo hankalin ainihin shi kanan mahaifinta ya sani, kai ka haihi yaro baka yi halin shi ba. Yau ko kai ka haihi ɗa da cikinka, kana bi a hankali da shi. Wannan zamani, wannan rayuwa, kai mai aure inda yake so don ka a samar da wata matsalar da za ta haifar da ɗa mara ido. Duk abin da muka yi ɗa muke so a haifar mai ido. Ita kuma ina jan hankalinta ta yi ladabi da biyayya, ta kuma koma ta roƙe su. Su uwaye ba su laihi cikakke, ɗaya ka laihi cikakke. Ko da uba ya kuskure, sai ya ɗauke matsayin kada ɗa ya ɗauke shi matsayin uban ya yi kuskure, ya ɗauki cewa ɗa shine mai kuskure. Ta koma ta yi musu biyayya kuma ta zanna ƙarƙashinsu kuma ta jawo hankalinsu. Insha Allah ina ganin ga matsala ta kai ƙarshe. Za mu bibi kadin matsalar tun daga yanzu har.
Har zuwa inda yarinyar take zaune, kasancewa mun ji an ce 'yar gudun hijira ce ta zo, sun ka samu wurin zama kuma an ka samu mata wurin aiki. Aƙallan gidan nan ta shekara guda su kutum tana aiki. Kaga ta mance da rayuwar ƙauye, ta mance duk wata al'ada ta ƙauye. Saboda haka za mu bi gidan mu tabbatar da yarinyar ka rayuwar. Za mu bi mu ga cewa mun saita ta da 'yan uwanta, kana mun saita 'yan uwan da masu gidan. An yi abu guda, an yi abu na hankali, na hikima, na tunani, ya zan ba a cutar da kowa ba. Wannan aikin mu ne, mun saba gaskiya, babu dare babu rana, dama shi muka yi. In Allah da za mu kai ƙarshen wagga matsala ba tare da ɓata lokaci.